Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musa Mai Sana'a yana cikin wani hali sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita. Sai dai kuma a halin yanzu mutane suna ta roƙon Allah akan ya karɓi rayuwarsa, sakamakon irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa baya tausayin al'umma, akan kuɗi ya rufe idanuwansa, yana fitowa ya yi ta maganganu marasa kan gado akan mulkin Bola Ahmed Tinubu, inda yake nuna cewa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa na gari kuma a sake zaɓensa. Kwatsam kuma sai mutane suka samu labarin rashin lafiyar tasa, inda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun labarai domin ku saurara ku ji irin yadda lamarin ya kasance a kan rashin lafiyar tasa, da kuma bidiyon yadda mutane da yawa suke fitowa su bayyana cewa sun fi son Musa Mai Sana'a ya mutu a dangane da rashin lafiyar da yake fama da ita, domin Musa Mai Sana'a ba alkhairi ba ne ba ga mutane akan yadda yake fitowa ya tallata zalunci bayan kuma ya san cewa ana cikin wani hali a Najeriya. A halin yanzu, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo maka cikakken wannan rahoto domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗumin sa dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka Musa Mai Sana'a da zai mutu, tabbas babu wanda zai fito social media ya mai fatan alkhairi, sakamakon irin abubuwan da ya shuka a kwanan nan, domin kuwa mutane da yawa sun bayyana cewa ba sa son mulkin Bola Ahmed Tinubu, haka zalika akwai matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya. Sai dai kuma shi Musa Mai Sana'a bai fito ya bayyana irin matsalolin da ake fama da su ba, a koda yaushe fitowa yake tallata Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne yasa ya samu baƙin jini a gurin masoyansa da kuma maƙiyan nasa, dama ba sa son sa, kuma suka ƙara samun wata kafa wadda za su ƙara fakewa su nuna rashin goyon baya dangane da al'amuran da yake gudanarwa. Ga wannan bidiyo ka saurara ka ji irin yadda mutane da yawa suke fitowa su yi magana a kan rashin lafiyar Musa Mai Sana'a.
Jama'a, an ce Musa Mai Sana'a ba shi da lafiya. Amma abin da ya ban tsoro dangane da maganar rashin lafiyarsa shine duk posting ɗin da aka yi akan Musa Mai Sana'a na maganar cewar ba shi da lafiya ko ana neman addu'o'in jama'a, in na shiga comment section sai in ga al'umma ba wai addu'a suke mai ba, sai in ga mugun fata suke mai, wasu ma fatan mutuwa suke masa. Wato wannan abun ya ban tsoro. Jama'a, Musa Mai Sana'a fa musulmi ne. Duk da cewar Musa Mai Sana'a ya yi wa mutanen Arewa laifi wanda da yawa al'umma ba su ji daɗin abin da ya yi a baya ba. Amma ya kamata mutane su zama masu yafiya da tsoron Ubangiji. A yi wa Musa Mai Sana'a addu'a don Allah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Maimakon fatan mutuwa da al'umma suke masa kai. Allah Ubangiji ya sa mu dace, abin ya ban tsoro.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bawan Allah ya fito ya waɗannan maganganu dangane da rashin lafiyar Musa Mai Sana'a. To haka fa mutane da yawa suke fitowa su yi maganganu, sai dai mutanen da suke fitowa su zagi Musa Mai Sana'a ya fi mutanen da suke fitowa su yi addu'a a gare shi. Haka zalika mutanen da suke roƙon Allah ya ba shi lafiya ba su da yawa. Mutanen da suke roƙon cewa Allah ya sa Musa Mai Sana'a wannan shine ajalinsa sun fi yawa. Sai dai kuma a halin yanzu dama, mai sauraro, ka san cewa duk abin da za ka aikata, ka aikata alkhairi. Haka zalika mutane da yawa suna kira ga Musa Mai Sana'a, ko Allah ya tashi kafaɗinsa, idan har ya warke, to kada ya ci gaba da abin da yake, sakamakon yadda ya samu baƙin jini a wurin masoya. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa a yanzu haka aljihunsa a cike yake, sakamakon yadda idan har kai ɗan siyasa ne kana tallata ɗan siyasa za ka samu kuɗaɗe. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka bayyana cewa kuɗaɗe ne suka rufe wa Musa Mai Sana'a ido ya kasa gane komai.
To a yanzu haka ga wani bidiyo shi ma, ku saurara ku ji yadda wani matashi shi ma ya fito ya wasu maganganu dangane da rashin lafiyar Musa Mai Sana'a. Kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyo ya yi trending a kafofin sada zumunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baka lafiya. Ya Ubangiji Allah baka lafiya, Allah baka lafiya. Bayan Allah, wannan bawan Allah mai sana'a an ce ba shi da lafiya, dan Allah mu sa shi a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko a musulunci, a lokacin da mutane suke jimamun bakin ciki, in ba ka faɗa musu magana mai daɗi da hankalinsu zai kwanta ba, ka ja bakinka ka yi shiru, kar ka zo ka ringa musu izgili, ka ringa musu wasu maganganu da za su ga kaman Allah bai karɓi addu'ansu ba. Shi yasa a irin wannan yanayin, in bara ka kwantarwa mutane da hankali ba, ka yi shiru da bakinka. Wasu an kashe musu mata, wani iyalai, wani mazaje, wasu 'ya'ya, wasu kakanni, amma a wannan yanayin ku zo kuna faɗa mutane maganganun da ba daɗi. Ya Ubangiji Allah ya fe maka, kuma Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗunka. Allah ya tashi kafaɗunka akan abun duniya. To na baya, wannan ya zama muku izna, ya zama muku izna, ku san wanda da ku tallata, sannan kuma ku san kalaman da da ku ringa yi wa bayin Allah. Domin wallahi akwai bayin Allah, akwai wa'inda wallahi suka ɗaga hannu suka faɗa wa Ubangiji, wallahi Allah sai ya amsa. Bayin Allah, ran mumini, duk abubuwa na faruwa, amma ku ko a jikinku kuɗi da son duniya ne. Duk son kuɗi, akwai abin da ya kamata a yi haƙuri da shi, a duba mutane, a duba bayin Allah, a duba bayin Allah. Dan Allah na baya a gyara, a gyara, a daina faɗa mutane maganan da zai tunzura su. Allah ya yafe mana. Ya Ubangiji Allah ba shi lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin yadda mutane da yawa suke fitowa suke maganganu dangane da jarumi Musa Mai Sana'a, da kuma yadda mutane da yawa ba sa fatan alkhairi akan rashin lafiyar tasa. Sai dai kuma a halin yanzu mai sauraro, kai me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa akan yadda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun mutane da yawa dangane da yadda za su ci gaba da nuna kushe akan abin da Musa Mai Sana'a yake yi, domin ba abu ne mai alkhairi ba. Ana ba a zaman lafiya a gari, ka fito ka dinga bayyana irin cewa ana zaman lafiya kamar yadda mai gidansa Rarara yake. A yanzu haka me za ka iya cewa, kuma wace shawara za ka ba wa Musa Mai Sana'a? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.